Za mu amsa tambayoyinku. Akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya daga Cyprus, Kubrus kenan. Suna bin wannan karatu, ya turo da tambaya. A mun gani zan iya. Na'am. Ya ce, assalamu alaikum malam, ka ba da ansa akan zakatul fitr a karatun baya akan waɗanda suke a wata ƙasa. Shin sai an fitar da tasu kafin lokacin sallar idi suna ƙasar, ko kuma idan aka bayar a lokacin sallar idin Najeriya ya yi? E, tun da wakilci ne ake, suna wakilta, na ce wanda yake a wata ƙasa da bayar da zakatul fitr ɗin za ta ta'azzara, to zai iya wakiltawa a fitar masa da ita a gida a nan Najeriya. To in aka tashi za a fitar da ita ne a lokacin da ake fitarwa a nan Najeriya, ba lokacin su ba, tunda su suna fara sallar idi kafin mu. Saboda haka za a fitar da ita kafin a lokacin Najeriya. To sannan kuma ita zakatul fitr lokacinta lokaci ne muwassa, bi ma'ana ba a lokacin akwai tana da lokacin ijiza, lokacin da take isarwa, wadda take sauke wajibi. Akwai kuma lokaci na aljawaz, lokacin halacci. To lokacin ijiza din shine takaitacce, wato kafin a yi, idan mutum ya fitar da ita daga bayan sallar asuba kafin ya tafi filin idi, kafin a yi sallar idi, wannan shine mafi kyan lokacinta. Kuma lokacin da take isa, take isa ta ɗauki hukuncin zakatul fitr idan aka yi ta kafin a yi sallar idi. Ba'ana in ta ƙetare bayan sallar idi, to ta zamanto sadaka daga cikin sadaka, ba zakatul fitr ba. Lokacin jawaz kuwa, lokacin halarci, shine a fitar da ita kwana 2 ko 3 kafin ranar idi, shine daga ranar 27 za a iya fitar da ita. A wannan sauƙi ne wanda ya zo a wannan lokaci ne lokacin halarci, ya halatta. Saboda haka kamar su waɗanda suke kamar a ƙasar waje za su iya sawa a fitar musu da zakatul fitr ɗin tun ran 27. Domin kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbai masu karɓan zakka su tsaya a masallaci da waɗansu wurare a cikin Madina suna karɓar zakkan da kai da mutane suke kawowa. To saboda haka wannan ya nuna ya halatta a fitar da ita tun kafin lokacin. To sannan sai tambayarsa ta biyu, ya ce shin malam, mu da muke bin karatu online za mu samu lada kamar wanda suke a majalisin? Na'am, wanda suke karatu online a dangane da halartar majalisin karatu za su zamanto su ma kamar sun halarci wannan majalisi ne. Saboda kamar yadda ya zo a hadisin wato mala'iku da suke neman majalisun dhikr za su faɗi waɗansu cewa su ba sa tare da su, wato a gangar jiki, amma sun zo wucewa ne kawai, ko kuma wata buƙata ce ma ta kawo su. A hadisin Allah maɗaukakin zai sarki yana cewa hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda duk wanda yake zaune tare da su baya tsiyacewa. Saboda haka zaman su da suke yi a gaban ko audio ɗinsu ko video YouTube ko Facebook suna sauraro, tamkar suna cikin majalisin ne, suna cikin majalisin ne. Kuma yanzu kun sani waɗannan majalis ɗin na abin da ake ce ma virtual, wanda yake ake yin su ta hanyar na'ura, ana ba su hukunci irin, ana ba su hukuncin halarta ta haƙiƙa a cikin shari'a. Saboda haka ana ɗaura aure ta Skype, ana ɗaura aure ta Zoom. Ni kaina na taɓa ɗaura ma wani bawan Allah da na ɗaura masa aure da matarsa ta Skype, tana Bangladesh da ita da iyayenta. Ga su a hoto da mahaifinta da baffanta da ita, mu kuma tana ganin mu da ni da ango da 'yan sauran abokanmu. Aka ambaci sadaki, aka yi siga, aka fara da huɗubatul haja.
Saboda haka aka yi siga, ya ce yana nema, aka ce an bashi, ya ambaci sadaki, shikenan aure ya aure. Saboda haka waɗannan majalis ɗin idan suka zo, mutum da yake ciki za a bashi hukuncin ya halarci majalisin. To, batirin ya ƙare. Tambayarsa ta uku, ina jin in zan iya tunawa, shine cewar su ma addu'ar da ake yi, addu'ar da suke ma mala'iku za su ce amin. Kar yana nan sun ji addu'ar mumini bawan Allah a majalisin Alkur'ani, za su ce amin. To su ma da suke can, su ma za su samu wannan? Shine tambayarsa. Gaji Marwan ya yanke za su samu. To a haka muke fata, amma saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na halartar majalisi da mala'iku suke yi, ya ƙayyade shi da cewa fi baitin min buyutillah, a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Sauraka wanda suke ciki da abin da yake ɗaukan hukuncinsa na abin da ya sadu da shi na majalisin, to wannan babu ko shakka abin da suka yi suna cikin wannan majalisin da suke samun lullubewar mala'iku. Amma wanda yake virtual a wani waje, to shi ma za a ce mala'ika yana tare da shi a nan majalisin da yake? To wannan kam Allahu a'lam. Sai dai amma abu ɗaya ne, addu'ar da aka yi wadda ta haɗa tare da su, wadda muke ƙaunar mala'iku suna cewa amin, to ko suna nan tare da mu ko suna wani waje online, addu'a za ta haɗa tare da su. Sai dai su tasu addu'ar da suka yi za ta zamanto kamar addu'ar da wanda yake cikin majalisin nan yayi na cewa mala'iku suna tare da shi za su ce amin, ko ko su tunda suna can waje ba za a ce mala'iku suna tare da su ba a cikin majalisin, tunda mala'iku masallacin suke zuwa. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To amma tunda wannan babi ne na falala, sai mi ƙauna mi fata. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz, wallahu dhul fadli azim. Kuma tunda Allah ya ce hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, baya gagara ga Allah ya yi extension. Kamar yadda kuke faɗan update ko, su ma a yi musu update tunda ba sa nan, a yi musu update su zamanto kan cewa suna cikin majalisin nan. Haka kuma muke fata muke ƙauna gare su.
Wanda suke ba da lokacin su saurari karatu su kalle shi. Kuma mutum ya kuma kallon wani waƙa da sauransu, ai shi ma zai samu zunubi.
Wato wai yadda suke ba da lokacinsu su zauna suna kallon karatun, suna sauraron sa, ba su tsaya suna kallon wake-wake ba da sauran wani abu. Ai wannan abu ne wanda ake ganin zai shafa'a musu. Haka muke fata, haka muke ƙauna. Allah zai duba wannan ya sadar da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki wato ya ce ‘ya'ya da suka bi tafarkin iyayensu akan aiki nagari, ko ba su kai aikin iyayensu ba, alhaqna bihim dhurriyyatahum, muna sadar da zurriyarsu da su. To su ma ko da ba su zo wannan majalisin ba, muna fata muna ƙauna Allah zai sadar da su da abin da ke cikin irin waɗannan majalis ɗin na alkhairai da albarka. To sannan wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya ya karɓi ibadunmu, amin, da na sauran 'yan uwanmu malamai baki ɗaya. Malam, tambaya ta anan shine, wasu mutane ne suka ga watan azumi, sai suka gaya wa hukumar da abin da ya shafa, amma hukuma bata yadda daga ingancin ganin watan nasu ba. Shin ya wajaba a kansu su ɗauki azumin ko bai wajaba ba? A sha ruwa lafiya. Wannan fatawa mun amsa ta, ko da yake a lecture ce wanda aka yi ba a nan bane, ashe ba a karatu bane, cewa idan mutum ya ga wata yana da yaƙini amma ba a karɓi ganin watansa ba, to akwai ƙauli biyu ga malamai. Akwai ƙauli da ya ce zai yi azumi saboda wannan yaƙinin nasa, akwai kuma ƙauli da ya ce ba zai yi azumi ba. Akwai kuma ƙauli da ya tafsil tsakanin ɗaukan azumi da kuma sauke azumi. A azumi ya ce zai ɗauka, a sauke azumi aka ce ba zai ɗauka ba. Ƙaulin da ya ce ba za su ɗauki azumi ba shine ƙauli mafi rinjaye wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ƙarfafa shi da hujjoji masu ƙarfi, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawm yawma yasumun nas, wal fitr yawma yuftirun nas, wal adha yawma yudhhi nas. Hadisin Aisha a cikin Tirmidhi. Wato azumi ran da mutane suke azumi ne, sallah karama ran da mutane suke sallah karama, sallah babba ran da mutane suke sallah babba.
Ma'anar mutane suke yi, wato mutane da suke ƙarƙashin shugabancin shugaba guda ɗaya. Musulmi ba sa zama kara zube. Saboda haka musulmin kamar in ana da hukuma wadda ita ce take da alhakin tabbatar da ganin wata, to su ne za su ce wannan wata azumi ya kama. To azumi ran da hukumar ta ce azumi ya kama, ran ne azumi ya kama, ba ran da kai ka gani ba. Shi sa Shekul Islam yake cewa da mutum zai ga watan Zulhijja, ya ga watan Zulhijja alal misali daren Juma'a, saboda haka rana Arafa a wajensa za ta zamanto rana Asabar ne, amma ba a karɓi wannan shaidar tasa ba, sai aka cika watan Zulqa'ida, aka ce tsayuwa Arafa ranar Lahadi ne. Yana da yaƙini cewa ran 9 ga wata shine Arafa, sai ya je Arafa ya tsaya rana Asabar, ya ce wa mutane ka gansu sun je sun tsaya a Arafa ranar sallah, sun bar ranar Arafa. Shi yana ganin shine akan daidai, to hajjinsa bai yi ba, sai ya koma ya tsaya tare da jama'a ran da aka ce rana Arafa. Saboda haka kamar wannan shine, idan ba a yadda da ganin watan ba, to ba za su yi azumi ba, za su tsaya su yi azumi ne bisa abinda wannan hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha ya nuna, na cewa sai abinda wato jama'ar musulmi suka tsaya a kai na cewa shine ranar azumi ko shine ranar sallah, sannan za a yi. Kuma abinda jama'ar musulmi gabaki ɗaya, ba ƙungiya ba, ba ƙungiya ba, ba wai abinda ƙungiya ta faɗa ba, abinda shugaban musulmi ya faɗa, shugaban musulmi. To, lokaci yayi, na'am.